Sifawa Gwangwan da kuma tattauna da mashahuran mutane wanda sunan su ya shura a duniya. Yau shirin namu ya kasance a mun leƙo garin Kudu, inda za mu tattauna tare da Alhaji.
Assalamu alaikum. Alhaji Hamisu Gondo, makaman garin Ore. Ni mutumin Gombe ne. An haife ni a nan ƙaramar hukuma ta Kwami Local Government. Na yi makaranta primary school a Daban Fulani Primary School, na secondary school Malam Sidi Secondary School. Daga nan ban ci gaba da karatu ba. Allah ya kawo ni wannan jiha ta Ondo State. Jiha ta Ondo State, a nan nake kasuwanci na, a nan nake haji, a wannan kasuwa na gina gida, a wannan kasuwa na sayi motan hawa, a wannan kasuwa na yi aure, a wannan kasuwa na haifi ‘ya'yana suke ci gaba da kasuwa, suke ci gaba da karatu. Duka wannan harka ta kasuwan goro. Kuma a yanzu dai a taƙaitaccen lokaci ba kasuwanci da yake tafiya ba ma samun naƙasu a Najeriya ƙaramar kasuwanci irin na sana'ar goro. Wanda kasuwa ce wanda za a kira ta local business a wajen wa'ansu, amma ba a wajen mu ba. Saboda kasuwa ce wanda Allah ya mata albarka. Kun ga yadda ake ta hada-hada, wannan yana nan, wannan yana nan, ba za ki gane waye lebura ba, ba za ki gane waye mai kuɗi ba a wannan kasuwa. Kuma abin da nake kira da jama'a shine kun zo kun ga yadda muke zaune, kuma muna zaune a cikin garinmu ne. Wannan gari da jagorancin shugabanni na gari, kullum addu'o'in da muke a wannan gari shine ya kawo mana zaman lafiya. Saboda in ba zaman lafiya kuma ba za ku zo ku nan ba. Kuma in ba zaman lafiya, duk abin da yake ake samu ko kuma yake tafiya duka ba zai so ba. Kuma yana bayan zaman lafiya ne. To shine muke ta addu'a kullum, Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda ba dare ba rana kullum ƙoƙarin baranmu a wajen Ubangiji yake. Ne a wajen Ubangiji kullum muna gaya wa Allah abin da zai iya damun mu ya fi ƙarfin mu. Kullum muna gaya wa Allah ya shiga cikin lamarin ya kare mu da shi. Kuma a kullum muke kira wanda suke zaman matasa da ke gani, kowa in gari ya waye ba mai zaman banza. Kuma za ki ga mutum muna da jama'a a cikin muna nan ba sama da mutum 4,000 a cikin garin na Hausawa ne. Kowa in gari ya waye yana da abin yi.
To aƙalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka?
A taƙaice ina da matasa mutum kusan 130, wanda a kullum akwai mai mata ɗaya, akwai mai mata biyu, akwai masu digiri a ƙarƙashina, akwai masu masters a ƙarƙashina, akwai masu diploma a ƙarƙashina, akwai masu secondary school a ƙarƙashina. Duka wa'ansu suna in suka gama karatu kan su samu aiki, suna zuwa su dogara da kansu. Wani a nan yake zuwa, in ya samu ya samu, ya je ci gaba da karatunsa. Wani in ya samu hutu yake zuwa ya nemi abin da zai yi ya biya wa kansa buƙatunsa in ba shi da ƙarfi.
Tun wane lokaci ka fara wannan kasuwanci?
Na fara kasuwanci 2012. Yanzu ina da shekara 13.
Ya yanayin kasuwancin naku a nan yake?
Kasuwanci alhamdulillah akwai ci gaba, kuma muna ganin ci gaba fiye da iya tunanin koma waye.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Ƙalubale da muke fuskanta shine ba zai wuce gwamnati har yanzu ta ƙi shigowa cikin wannan lamari ta ba mu gudunmawa ba. Na ɗaya, duk abin da ke gani a nan ba wani abin da gwamnati take mana. Saboda hatta takarda shara muke siyowa ta wata ƙasa muke kawo Najeriya. Yanzu takardar da ke gani babu a Najeriya, sai mun fita Ghana, sai mun fita Niger, Chadi, Senegal, Ivory Coast, duk a nan muke siyo wannan takardar. Kin ga ai shara ce ta wata ƙasa muke kawo ƙasar mu. Sakamakon har yanzu ba wani kamfani ko wata babba wanda zai tashi ya buga mana ko kuma ya kafa mana kamfanin da zai buga mana takarda a Najeriya, babu shi. Shine muke kira da gwamnati ta shigo cikin wannan kasuwanci, ko da ba za ta, mu dai iya abin da Allah ya ba mu alhamdulillah. Amma abin da muke roƙon gwamnati, ko da kamfanin takarda ta zo ta mana a Najeriya.
Je gwaje gurbi a cikin kasuwancin?
To, kasuwanci alhamdulillah, gurbi muna gaya wa Allah ne. Saboda a kullum muna addu'a duk mutumin da zai iya zuwa ya dame mu, ko kuma ya cutar da mu, ko kuma ya cutar da sana'ar mu, ko kuma ya cutar da mu, ya cutar da addinin mu, ko ya cutar da mu, ya cutar da mu'amalar mu da muke da mutanen ƙasa, a cikin ikon Allah, Allah ya nuna mana shi. Kuma muna Allah ya kawo mana mutane jajirtattu wanda a kowane lokaci, ba wai mun san gaibu ba ne, amma duk wanda ya zo, in dai ba mutumin kirki ba ne, zai zo ya shiga cikin mu, to in Allah da kwana ɗaya biyu Allah zai nuna mana shi. Kuma in ma ba zai zama alkhairi ba a garinmu ko a kasuwancinmu, to Allah ba zai ba shi ikon ma da zai zo ya zauna a nan ba.
Wani kira za ka yi wa matasa masu son shiga irin kasuwancin ku?
To, mu dai kin ga kasuwanci ne gashi nan wanda sana'a ce wanda take da ƙalubale da yawa. Saboda yanzu kin ga in baki da zaki sayar kamar gwari ce. Yanzu wannan goron da ke ganin sa ba a Najeriya kaɗai ake cin sa. Na ɗaya, goron nan ana tafiya da shi a ƙarƙashin lokaci, ana tafiya da shi Kamaru, ana tafiya da shi Chadi, ana tafiya da shi Niger, ana tafiya da shi Sudan, ana tafiya da shi Saudi, ana tafiya da shi ƙasashen Larabawa da ka sani, ba inda ba a kai gorukan nan. A yanzu magana nake gaya miki, a yanzu in na gaya miki irin fa'idan da yake cikin wannan kasuwa sai ki mamaki. Kuma ƙofa buɗe take, duk mutumin da yake son shiga wannan kasuwa, ba mu da wani, akwai dokokinmu, ba zan iya faɗan su a yanzu ba, sai dai in mutum ya zo. Yau in mutum ya kawo kansa, to za mu iya gaya masa ƙa'idodin yadda zai yi kasuwanci.
Masu kallo da saurare, in sun ga wannan shirin suna so su yi ta'ammali da kai, ta yaya za su yi mu'amalance ka?
To, ni dai ofis ɗina yana iya ƙasa, kuma mutum ya so wannan kasuwanci, ƙofa buɗe take, yana namban waya 08132559688.
Address ɗin?
Address, Sabo Market. Duk mutumin da yake buƙatar goro ko fari ko ja ko goriya zai iya samu na a wannan namba. Kuma inda ya shigo jihar Ondo, ya zo Ore, Makaman Ore, kuma Hamisu Gondo. Yauwa, za ka iya samu na kuma a wannan namba. Ƙofa buɗe take insha Allahu. Ba wai ba mu da ƙa'idan wai sai ka zo da kasa za ka yi kasa, a'a. Ita kasuwa, duk mutumin da yake son ya yi kasuwanci kamar yaro ne a haife shi, da rarrafe yake girma har ya fara tafiya. Ba mu da wani ƙa'idan wai ga yanda za ka sa a cikin kasuwanci. Ɗaukaka ne da nasibi. Za ka iya sa 100,000, za ka iya kasuwanci da shi. Daga 1,000,000 zuwa tiriliyon 1 zuwa biliyon 1 za ka yi kasuwanci a wannan harka. Ba wai ƙa'ida, amma za ka iya farawa da kaɗan ne, saboda duk abin da aka ce ma baka san shi ba, ka waye a harkar kasuwanci akan wannan kasuwanci, saboda ya ba mu duk abin da muke buƙata. Sai dai in mutum bai sani ba ne, ba zai iya mana cikakken kyakkyawar fahimta ba. Amma alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji lambar wayarka ga mai sha'awar mu'amala da kai ta fannin kasuwanci.
Duk ya yi Duk ya faɗa.
Ok, to mun gode.